Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da masu haɗakar jam'iyyar ADC ke zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da yunƙurin kitsa gurgunta tafiyar tasu, ita kuwa jam'iyyar PDP ta yi kashedi na ƙarshe kan 'ya'yanta da ke raba ƙafa zuwa jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka.
To wanda suke nuna cewa sun rubuta takarda sun tafi, kaga wannan kasan ya ce, amma kuma akwai wanda suke cewa suna PDP amma ko suna kuma wani shi, kaga raba kafa to.
Shi kuwa Peter Obi ya jaddada aniyarsa ta sake neman kujerar shugabancin ƙasa a cikin jam'iyyarsa ta Labour.
To mu a yanzu mu 'yan jam'iyya ne, kuma ba mu ce mun fitar da jam'iyya ba. A yanzu da ake magana nan, ba wanda ya ce ko ka gan shi da Peter Obi ya karɓi katin wata jam'iyya ban da katin Labour Party da yake hannunsa.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa na wannan lokaci. Mai sauraro, Adamu Suleiman Muhammad ke maka mara balale da kasance a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake tafa da ra'ayi na 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulki sashe na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Shirin na wannan lokaci za mu faro shi ne daga cikin gidan jam'iyyar ADC, wacce wasu jagororin 'yan siyasa suka haɗu ƙarƙashinta domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar zaɓe ta 2027. Kuma tuni 'yan haɗakar suka yi zargin yi musu kafar ungulu daga gwamnatin ta Jagaban domin tarwatsa shirinsu na kayar da shi a kakar zaɓe ta 2027. A cikin makon jiya ne dai aka kaddamar da haɗakar jam'iyyar ta ADC, wacce suke sa ran ita ce za ta zama jirgin fitan 'yan Najeriya domin tattaruwa guri guda a shekarar zaɓe ta 2027, sakamakon yadda suka ce al'amuran ƙasar na kasancewa a yanayi marar daɗi a hannun jam'iyyar APC da ta kwashe shekaru 10 tana yin mulki. Sai dai da yawa daga cikin waɗanda aka hanga a cikin waccan haɗaka galibinsu 'ya'ya ne na wasu manyan jam'iyyu daban-daban waɗanda su ne suke yin hamayya ga gwamnati mai ci. Kuma tuni aka jiyo jam'iyyar Labour, wacce Peter Obi ya mata takara a zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata, na yin kashedi ga 'ya'yanta waɗanda aka hango su a wancan wuri na yin haɗakar, da jam'iyyar ke bayyana hakan a zaman wani cin amana da ta ce ba za ta iya lamunta da shi ba. Sai dai a martanin da ya mayarwa ga jam'iyyar tasa ta Labour, Peter Obi, ta bakin guda daga cikin masu magana da yawunsa, Dr. Yunusa Tanko, ya shaida wa teburin Kowanne Gauta cewa har kwanan gobe jagoran nasa Peter Obi yana nan daram a cikin jam'iyyarsa ta Labour, kuma ganinsa a wurin wancan taron ya halatta ne matsayinsa na guda daga cikin waɗanda suke fatan wa 'yan ƙasa samun ingantacciyar rayuwa tare da kawo ƙarshen mulkin da jam'iyyar APC take yi.
A yanzu mu 'yan jam'iyya ne, kuma ba mu ce mun fitar da jam'iyya ba. Wannan haɗaka da aka yi, haɗaka ne na dattijai wanda suke cikin siyasa suke neman kudda 'yan Najeriya a cikin halin na kakani kayi. A yanzu da ake magana nan, ba wanda ya ce ka gan Peter Obi ya karɓi katin wata jam'iyya ban da katin Labour Party da yake hannunsa. Ya magana ne da ɗan uwa da abokan arziki wanda suka yarda aka saboda a ceto Najeriya daga cikin wata irin halin da ke ciki.
Wani zai ce, ta yaya za a ce za a iya tauna taura biyu a baki? Kun ce kuna jam'iyyar ku ta Labour, kuma sannan ga ku a cikin ita waccan haɗakar. Ta ina 'yan Najeriya za su fahimci abin da kuke nufi?
Doka ta hana cewa kan mutum ya magana da kowane ɗan wani jam'iyya. Doka inda muke bin ta daidai gwargwado, mu ce muku mun shiga wata jam'iyya ba. Ba wanda aka ce an shiga wata jam'iyya ba. Bakin mu dai kurin Labour Party ne muka ce muke, kuma a nan muka tsaya a yanzu inda ake cikin nan. In za mu canza shekara mu faɗa kowa in za mu tafi wani ko ina. Amma a yanzu mun ce muku 'yan jam'iyyar Labour Party ne muke, kuma muna magana da mutane ne 'yan siyasa ne suka ce ya kamata mu zauna mai magana.
To amma ya za ku yi da matakin da ita uwar jam'iyya taku take cewa tana za ta ɗauka a kanku?
A to ai ba mu taka doka ba, balle ma a ɗauki wani mataki.
Ta yaya za ku gamsar da 'yan Najeriya akan wannan yunkuri na ita haɗa wannan jam'iyya da kuke ƙoƙarin yi, mutanen da suke can ɗin su ne a nan? Ta yaya wannan kake sha bamban da irin wanda ake yi a baya?
Saboda aƙidan da aka ɗauko akan wannan shi ya sha bamban. Wayancin ana yin su ne saboda a ƙwace mulki, wayannan kuma ana ƙoƙari ne a ƙwato Najeriya da kan wani hali da take ciki.
Ba wai ga iya jam'iyyar Labour ta Peter Obi da Dr. Yunusa Tanko ke bayyana cewa har kwanan gobe suna nan daram a cikin jam'iyyar ba.
Ita ma jam'iyyar PDP ta ce ta shirya tsaf domin yin hukunci ga 'ya'yanta waɗanda aka hango su a wurin wancan taron haɗakar na jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ta Lema ta ce daga cikin matakan da za ta ɗauka ga mambobin nata akwai batun dakatarwa na wucin gadi ko kuma koran mutum kacokan daga harkokin jam'iyyar tasu. Jihar Kano ta bi wancan sahu na uwar jam'iyyar ta ƙasa wurin bayyana matsayarta ga 'ya'yan jam'iyyar tasu waɗanda suka halarci wurin wancan taro da ya gabata. Kamar yadda Alhaji Yusuf Ado Kibiya ke ƙarin haske ga teburin kowanne gauta.
Magana yake ta jam'iyyar PDP, ita ce jam'iyya ta adawa kuma jam'iyya wacce take da dukkan tsare-tsare a matakai, take da gwamnoni, take da sanatoci, take da 'yan majalisa, duk dai kuma kowa ya san tarihin jam'iyyar PDP. Saboda haka abin da ake magana shine dukkan matsalolin jam'iyyar PDP, inda dan jam'iyyar PDP ne kai, ba ka je kai ta korafi kai ta korafi, a'a, ka zo menene matsalar jam'iyya, a zauna a gyara. Wannan shine matsayin shugabancin jam'iyyar na PDP na ƙasa, kuma a kansa ake. Saboda haka wanda ya ce zai tafi wani abu daban, kuma wani abu ne sabo daban wanda kuma musamman su ba.
To amma 'ya'yanku da aka gani a wurin taron da ake ƙoƙarin haɗuwa a waccan jam'iyyar, kun tambaye su kamar me hujjarsu na zuwa wancan wuri, ko har kawo zuwa wannan lokaci ba ku iya tuntuɓa su ba?
Sun nuna cewa sun rubuta takarda sun tafi, kaga wannan kasan ya rubuta takarda ya ce ya tafi ya bar jam'iyya, kaga wannan ba da ka da shi, ra'ayinsa ne. Amma kuma akwai wanda suke cewa suna PDP amma ko suna coalition, kaga raba kafa. To kaga kuma wannan sai ga akwai ayar tambaya, sai ka kasa gane ma me basira yin haka. Idan kana jam'iyyar PDP to ka zo ka gyara jam'iyyar PDP, amma ka ce ka raba kafa, yanzu ne muke mu fahimci ma me ma'anar wai ka ce ka raba kafa ina can na sha. A wanda suka rubuta takarda sun bari, kaga alhamdulillah sun bari. Yanzu muke ƙoƙari mu fahimci ma me ma basira ko me ma hujja ko suwaye ma tukun.
Zuwa wannan lokaci jam'iyyar PDP ba wani mataki ta ɗauka akan waɗanda suke bayyana wannan raba kafa kenan?
Ah, to ai abin da wanda zai ɗau lokaci, mutumin da ya ce maka yana jam'iyya bai bari ba, amma ya tafi na wani da haɗaka wani abu daban, sai ka ga me ya gudu ruwansa. Kuma suna yin zagon ƙasar jam'iyya, ko wani akwai matakai da ake ɗauka na hukunci.
Alhaji Yusuf Ado Kibiya, shugaban jam'iyyar PDP a nan jihar Kano. Sai dai su ma 'ya'yan jam'iyyar APC na jefa shakku ga wasu daga cikin mambobinsu, musamman ma waɗanda suke suka ko kuma ƙalubalantar wasu daga cikin jagororinsu, kamar yadda muka jiyo Nasiru Giwaran na ƙalubalantar Magaji Yawo Indabawa bisa kalaman da yake furtawa akan wasu daga cikin jagororinsu.
Maganganun da Magaji Yawo Indabawa yake yi, wannan maganganu ne wanda ake cewa abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Da ire-iren ka za su fice daga jam'iyyar APC, to wallahi tallahi mu da mun ji daɗi. Domin jam'iyyar APC tana alfahari ga wanda yake iya cin mazaɓarsa, yake iya cin akwatinsa, yake iya cin lokal gamman ɗinsa. Domin gaba ɗaya waɗannan abubuwan da na lissafa, Magaji Yawo Indabawa baya iya cin waɗannan abubuwan, ko da akwatinsa baya iya ci. Domin jam'iyyar APC ta taimake shi, amma mu ba mu san waɗanda ya taimaka ba. Tsawon shekara 8 ya yana yi wa mai girma gwamna SSA, sannan ya yi advisor, sannan ya taho yanzu mai taimakawa Sanata Barau ne na musamman SLA. Muna kira da uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano, muna kira da Prince Abdullahi Abbas, ya zama wajibi a je a zare wannan takarda ta ofishin sanata domin a zo a baiwa mutanen da suke iya cin akwatinsu da mazaɓarsu suke hidimta wa jam'iyyar APC. Domin wancan maganar taro da kake, mutane ne waɗanda kake magana sun koma wata jam'iyya wanda da su aka kashe ƙasar nan, dama ce ba su samu ba, shine suka je suka kafa wancan runduna.
Da kalaman na Nasiru Giwaran daga yankin ƙaramar hukumar Warawa, za mu leƙa jam'iyyar NNPP mai mulkin jiha, inda shi ma Sani Idris ɗan kunkuru wanda ya shigo da yin jan kunne ga Shamsu Kura na cewar yana neman ya wuce gona da iri bisa irin kalaman da yake furtawa kan wasu daga cikin jagororin tafiyar tasu ta NNPP.
Har yanzu ba za ka daina hasada ba, kai wannan gode hasada ta zama ma izina na gode ya girma. Ka yi wa wancan, ka yi wa wancan, yau kuma an waye gari a kwanan nan ka yi hira, ka ma zagi gwamnatin, ka ma zo kuma kana nema ka hauro wa kwamishinan labarai. Kar ka shigo da magana gauta. Idan kana da wani gilli da gauta, ka je kai da gauta, amma ka kuskura ka zo ka shigo harkar kwamishinan labarai, to za ka fata da kai ne. Kama ka zo ka shiga harkar ka taɓa tunar rigar gwamna ko kwamishinan yaɗa labarai.
Ta tabbata kenan dai kwamishinan yaɗa labarai baya son adawa.
Ba haka ba ne ba. Shikenan dan gwamna ya zo ya ce a haɗa kai, Gwamna baya gaba da mutane, ya yadda mulki ake, lokacin siyasa daban, yanzu ba siyasa ake ba, mulki ake. Yau kawai dan gwamna ya ɗauko mai girma kuma Ibrahim Lawaya, tantantarsa ce fa ta sa aka bashi. Amma na kana so kai magana ba waɗantiye ka jawo Hemsu kura kunne, idan yana yawan tsalle-tsalle to wallahi tallahi idan na taraf na riƙe ka, wallahi sai na gurza kanka a siyasa a ƙasa. In kira ga na goda, ku ne wakilan gwamna, domin akan kuna kare mutuncin gwamna hawa ina suke maganganu. A gwamna ya ba SA, amma sai i wata 5 baka ji ya zo ya kare martaba gwamna ba. Gwamna na titina, gwamna na kula da makarantu.
Yayin da Sani Idris ɗan kunkuru ke aikewa da wannan jan kunne, su kuwa 'yan kasuwar sun ga baki har kunne. Kamar yadda muka jiyo Jamilu Abdullahi Bagwai, wanda yake zaman sakataren masu tsaro na kasuwar, ke miƙa godiyarsu ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma shugabancin kasuwar tasu bisa biyan wasu haƙuna na ma'aikata waɗanda suke yi wa kasuwar hidima.
Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah ga wannan Gwamna Abba Gida Gida da kuma irin taimakon da na turo wannan MD zuwa kasuwar Sabon Gari. Tabbas abubuwa sun yi kyau, sun yi kyau. Basussukan da ma'aikata suka riƙa bi yanzu an rage kaso mai yawa daga ciki. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga gwamna da wannan MD na kasuwar Sabon Gari. Alhamdulillah, basussukan da ake bi a hankali a hankali ana ragewa. Waɗanda suka rasu dama tun kafin a biya ma mai girma MD ya kira mu, mun tattauna da shi, mun faɗa masa waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye. Kuma alhamdulillah ya saki na waɗanda suke rayan, waɗanda suka rasu kuma a jiyan nan mun yi magana da shi. Ba ni na je wajen shi ba ma, kira na ya faɗa min cewa ranar Litinin zai kira mu domin a san yaya za a yi a sallami waɗanda suka rasu.
Godiya ga gwamnan na Kano ba wai ta tsaya iya ta bakin Malam Jamilu Abdullahi Bagwai ba daga kasuwar ta Singa. Shi ma Jamilu Shehu Bakin Ruwa ya ce ya zama wajibi su ce madalla ga salon mulkin na Abba Gida Gida bisa yadda aka samar da danjoji bayar da hannu a kan tituna da ke faɗin jihar nan.
Yau idan ka dubi kan titunan mu, danjojin ba da hannu ko ina an sassaka su, suna aiki ka'in da na'in, ba kama hannun yaro. Saboda haka da wannan ma nake so na jaddada kira ga al'umman mu da suke bin wayannan tituna, ya kamata a dinga bin doka da oda. Ya kamata mutane su sani cewar yau danjojin nan an saka su ne dan amfanin mu, ba dan wani abu ba. Amma sai ka ga mutum da hankalinsa da shekarunsa, yau duk wanda ya kai ya kawo ya ja mota ko ya ja mashin mai kafa uku ko mai kafa biyu ya mallaki hankalinsa, amma sai ka ga mutum wannan danja ta nuna mutum ja alamar ya tsaya, wai sai ka ga ya ɗebi abin hawa da gudu ya tafi ya ki ya tsaya. Ko kuma a'a, mutum ya zama cewar baya bin wannan doka da oda, wai so yake sai an tsaye da ɗan Karota da gora sannan zai tsaya ya bi doka da oda. Wannan fa ba al'adar al'umma ba ce masu hankali. Kuma yau duk ƙasashen da suka ci gaba irin wannan doka suke bi, amma sai ka ga mutum wai ya je wata ƙasa ko kuma ya ga ci gaba a talabijin a wata ƙasa yana kaɗa kai kamar kadangare, wai yana magana mu ƙasar mu babu ci gaba. Yau an kawo ci gaban ka ƙi ka bi, yau kuma lafiyar ka ake kiyayewa, rayuwar ka ake kiyayewa, dukiyar ka ake kiyayewa. Mutanen da suka taho da yawa, wannan ya taho, wannan ya taho, sun haɗu sun yi aron gama. Yau a ce ga wannan danja, a ce wai sai an tsaye da ɗan Karota da gora sannan zaka tsaya ka bi doka. Wannan wani irin al'umma?
Jamilu Shehu Bakin Ruwa, jami'in yaɗa labarai a ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum. Da wannan kuma bari mu shiga cikin zauren majalisar dokokin jihar Kano, inda muka jiyo wakilin ƙaramar hukumar Wudil, Honorable Ala Abdullahi, jim kaɗan bayan gabatar da wani ƙudurin neman gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf da samar da wani tsari na bayar da alawus ga jami'an bijilanti da ke ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar.
Wannan kuduri na kawo shi ne saboda na ga irin halin da suke ciki wannan ƙungiya. Kuma wannan ƙungiya ta bijilanti wacce ake kira yan kasu da gora. Mu tun ba mu da wayo sai muka san tana aiki tun da kakin gayya, tun ma ba san wasu ƙungiya kamar Zarkwala ba, kamar wasu waye ba. Kuma wani yan ƙungiya su yan kasa ne, sun san su haƙo da loko na kowace karamar hukuma. Kuma duk wani dan sa ne fake pocket ko wani mai shaye-shaye ko wani mai caca ko wani mai waye, mutanen da sun san su. Kuma yanzu an waye gari maimakon ta ci gaba ƙungiyar nan baya take ci, ko dan ba masu ilimi ne a ciki ko waye ban, I don't know. Wannan kira da shi na ji hankalin gwamnati ne, na farko a kula da welfare ɗinsu, na biyu a taimaka musu wajen ba su da wasu allowances da ya kamata su dinga samu a wata, domin da aka ba lokacin umarni dole su yi wannan abubuwa da ake ana ba da kuɗi a iska ma, balle wanda suke kula da lafiyar ku. Mun ni audul ma akwai wanda yake a bara ma ya je ina patrol yan tiki na suka harbe shi, a yanzu hannunsa ɗaya, ko ba na ji masa wani abu, kuma ba su fasa wannan aikin gayya na ƙungiyar su ba. Saboda haka na ga wajibin kira gwamnatin kawo wannan zauren majalisa da Allah da dubun da mutane a neme su, a ba su training, a zamantar da tsarin su, kuma inda hali ma an boko shiga ciki a da employment din wasu a ciki ma su da shiga tsarin, domin zai taimaka mana wajen tsaron lafiyar mutanenmu da dukiyoyinmu insha Allah ɗaukan da muke. Da kawo wannan kuduri kowa ya ba da shi, kuma an samu kyakkyawan goyon bayan wannan kuduri, domin abu ne magana ake magana security. Duk yanzu babu zaman lafiya to me ba gwamnati. Kuma mutanen nan mun san cewa Allah suna taimaka mana, kuma gwamnati za a samu ƙarin aikin yi ma, don wani sun za bai dan allowances mai kun zan maza shiga zai, kuma ya shiga nan zai taimaka mana, shi ma zai taimaki kansa.
Da yake muna cikin zauren majalisar dokokin jihar Kano ta su Ali Abdullahi Wudil, bari mu tsallaka yankin ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da suke daga cikin ƙananan hukumomin da za a gabatar da sake yin zaɓe biyo bayan rasuwar wakilin nasu na zauren majalisar. A yau mun ci gaba da karɓar bakuncin masu yin kiraye-kiraye ga gwanayensu wurin fitowar neman waccan kujera, kamar yadda muka ji Comrade Usman Haruna Bagwai na yin kira ga Anas Muhammad Jamburji da ya amsa kiransu wurin neman zama wakilin nasu a wancan zauri.
Da ya fito ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono a cikin wannan yanayi da muke ciki da za a yi wannan taro na cike gurbi. Muna da yaƙinin zai taimaki al'umma kamar yadda muka san shi a baya, saboda jajirtacce ne shi kuma ɗan siyasa ne shi tun a baya. A shekaru da dama ya yi ƙungiyoyi da dama, ya yi takarkaru da dama a baya. Shine muna kira da shi da ya fito ya tsaya a wannan takara domin mu cimma muradi. Mun yi duba akan yanayin jajircewarsa bisa ƙungiyoyi da dama da ya shiga a baya na taimakon al'umma. Ya yi ƙungiyar Kwankwaso Fatan Alkhairi, sannan ya yi ƙungiyar Kwankwaso 'yan motoci, shine a ƙarƙashin jagorancin HOD Hajiya Amina. Insha Allah muna tunanin kamar da yadda wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya ba ta yada wannan yanayi da ake ciki ba, kamar taimakon zawarawa da yara ƙanana da marayu. Muna da yaƙinin insha Allah shi honorable namu zai ɗora akan yadda ake yi 100%.
Ba wai ga iya Comrade Usman Haruna Bagwai ba, shi ma takwaransa Ahmad Hamza Jamburji ya ce ganin dacewar da Anas Muhammad Jamburjin ya sanya su al'ummar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono wurin amsa kiransu domin fitowa waccan takara ta ɗan majalisar nasu na jiha.
Mun zo ne muna roƙon Anas Muhammad domin ya fito mana takarar ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono. Yadda yake jajirtacce kuma tsayayye wanda bai taɓa rawa ba a ɓangaren Kwankwasiya tun lokacin irin 2009 ko ƙasa da haka ma suke tare da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Wani aiki ya muku a wannan ƙaramar hukuma har kuka yaba da halinsa?
Ayyuka sosai daban-daban wanda ma ba za su iya lissafuwa ba, wanda duk ɗan ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono ya san yadda yake ba da gudunmawa ɓangaren matasa da ɓangaren yara, manya, dattijai, tsofaffi.
Ko kamar me da me?
Kamar kawo ɓangaren ci gaba wanda za a kawo a gina al'umma, makarantu haka, hanyoyi wanda zai zamanto sun shigo inda ƙaramar Bagwai da Shanono, da ɓangaren noma haka. Kin san mu muna noma. To muna roƙo da cewar Anas Muhammad ya taimaka ya fito mana wannan takara domin irin gudunmawar da yake bayarwa a cikin local government ɗinmu wannan guda biyu. Muna roƙon mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna roƙon Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya sa baki su taimaka su ba Anas Muhammad takara domin ya share mana hawayen mu, mu shi ya san matsalar mu.
Daga ƙananan hukumomin Bagwai da Shanonan su Malam Ahmad Hamza Jamburji, bari mu dawo tsakiyar birnin Kano. Cikin ƙaramar hukumar Fagen su AK Bala da yake zaman shugaban NNPP Kwankwasiya Media Forum, wanda ya shigo ɗauke da wani saƙo a madadin 'ya'yan jam'iyyar tasu na cewar sun jiyo wasu na yin wani kira ga tsohon wakilinsu da ya fito neman takarar wata kujera, har ma kuma bai gushe ba yana aike masa da wannan ƙalubale.
Na ga tsohon ɗan majalisa faɗaɗɗe wanda muka kada shi ya faɗuwa bakar tasa, wasu suna kiransa ya fito takarar sanata. Ai wallahi bai isa ya ci takarar majalisar tarayya ba ma a ƙaramar hukumar Fagge, domin na uku yayi a ƙaramar hukumar Fagge, kuma shine muka aka yi wa kayan da ba a taɓa yi wani ba a ƙaramar hukumar Fagge. Don haka shekara 2 ta barista MB Shehu ta fi shekara 12. Wannan aikace aikace da mai girma barista ɗan majalisa yake shine ya zo na uku, kuma muna addu'a Allah ya kai mu 2027 ɗin ya sha mamaki ya ƙara ma fitowa takarar ɗan majalisa ɗin ya ga yadda za yi masa, domin shi wannan ɗan majalisa marowaci ne, yana ɗaya daga dalilan da suka riga suka kada shi. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in gode wa ɗan majalisar mu na jiha Alhaji Tukur Muhammad Fage, madadin al'ummar da suke arewacin Fage muna roƙonsa mai girma gwamna ta hannun ɗan majalisar mu na jiha mai girma Alhaji Tukur Muhammad Fage, muna so a zo a buɗe kwata wacce ta tayi ta Kurna Masallaci saboda ambaliyar ruwa da wajen ne yake. Muna kira da mai girma kwamishina na muhalli Dr. Dahir, shi ma ya zuwa ebi ma'aikata waɗanda suke masu aikin gayya a ebe su a buɗe can a madadin mutanen da suke zaune a arewacin Fage, musamman mutanen da suke zaune a Kwaciri. Ina wakiltar ne masu zama a nan hanya wajen Diranis ɗin nan muna.
Yayin da AK Bala daga ƙaramar hukumar Fagge ke jefa waɗannan ƙalubale, shi ma Sala Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, ya ce lokaci ya yi da 'ya'yan jam'iyyarsu a ƙaramar hukumar Tarauni za su kauda dukkan wata jita-jita da suka jiwo ana yaɗawa a kan gwaninsa Malam Nasir Ja'oji wurin amsa kiransu domin ya fito neman takarar kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar.
Kowace karamar hukuma tana son ta marabci ɗa kamar Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji domin hidimta wa al'umma. Wanda duk ya zo ike turowa, mun san daga ina saƙon yake, amma wanda ike turowa a zo a yi magana, ku ɗauke shi da wanda ya yi ya gama da wanda yake kai yanzu da su waɗanda suke nema, ku ɗora su a sikelin auna mutum, ku ga wanda i ya gama mai yi muku, wanda yake kai a yanzu me yi, wanda yake nema me yake shirin yi, kuma a yanzu me yake yi. Ku kaɗai ne za ku yi wa kanku alƙalanci, amma yadda da kuka yi wa ɗan da yadda da yi muku da shiga cikin al'amarinku da taimakon 'ya'yanku marayun ƙaramar hukumar Tarauni da masu iyaye manyan Tarauni da ƙananan Tarauni, ina ganin Nasiru Aminu Ja'oji baya buƙatar ka fito ka gaya wa mutumin ƙaramar hukumar Tarauni waye shi, domin nagartarsa ta sai da shi a ƙaramar hukumar.
Kamar me ake faɗa akan nashi?
Maganganu ne wadda waɗansu daga cikin makiya sun kasa a baya, sun samu dama ba su iya yi ba, yanzu kuma wani suna ganin ya zo ya samu damar da ba irin tasu ba ce, amma ya shigo ya yi abin da ya fi abin da su suka yi.
So da cikin gida ne ko na waje su makin?
Cikin gida da wajen, ai shi maki baya da kaɗan. Abubuwan da ake wa ƙaramar hukumar Tarauni yanzu, ƙaramar hukumar Tarauni a cikin local government 44, Nasiru Aminu Ja'oji ya zama shine gwamnan Tarauni.
Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar APC ta su Sale Kala Kawo, inda shi ma Bashir Shata Kabo ya ƙetara ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa, wanda yake bayyana cewar kiran da yake yi ga dukkanin wani ɗan majalisar tarayya marasa katabus da su yi koyi da wakilin ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawan, bisa yadda suka jiyo na jikinsa na bayyana cewar asara suke irgawa kasancewarsa wakilinsu a wancan zaure na majalisar tarayyar ƙasa.
Muna so 'yan majalisar da duk ba su da amfani a ƙasar nan da jihar Kano, musamman na tarayya, da koyi da ɗan majalisar nan na Gezawa da Gabasawa, saboda da kansa da yaransa suka tabbatar cewar ba za a zaɓe su ba, suka yi giving up, ba sa ba da komai nasu, ba sa motsa siyasar su, ko a cikin Kwankwasiya zaka ji baya komai, domin ya san 'yan Gabasawa da Gezawa, musamman 'yan Gezawa, su ne suka zama zakaran gwajin dafi a zaɓen da aka yi baya, suka ɗauko ɗan majalisar jiha ba shi da ko kwandala, tsamiyar kara suka yi shi. Saboda haka kaga yanzu Gezawa da Gabasa da suka taimaka ma suka yi ka na Laraba, yanzu ka hutar da kanka, ka san ba za a yi ka ba, ka riƙe kayan aikin ka, za ka je ka ci gaba da jari. Za su ɗauko matashi Baban Gida Adam Gadam su zo su yi shi, domin babu wani mutumin da zai zo yanzu a Najeriya ko a jihar Kano ka ce yan Gezawa da Gabasa ba kai masa abin da ya kamata ba, za su ƙara zaɓar ka.
Yaushe ka bar siyasa ka ta inda kake ikirari ƙaramar hukumar Kabo ka tsallaka Geza da Gabasa?
Ko Shata marigayi an san shi a duniya ma, ballantana ni a jihar Kano ko a arewacin Najeriya ko a ƙasar nan a cikin siyasa ta faɗan gaskiya. Nake so in ƙara gaya wa wannan shi dai ɗan majalisa na Gezawa da Gabasawa, yau a ce bohol ba za ka iya gyara ta ba, sai yaro Baban Gida Adam Gadan shi zai iya gyara musu. Yau a ce makara ba za ka iya siyan ta ba, ballantana abin da ya shafi titi, abubuwan da ake bawa sauran 'yan majalisa, kai ina naka da ake baka, ya kai da shi?
Da kalaman na Bashir Shata Kabo, bari mu karkare shirin da jawaban Abdulkadir Muhammad Jiyali daga gidan siyasar Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare yayin taron barka da sallah da suka gabatar da kuma motsa tafiyar siyasar tasu ta NNPP a ƙaramar hukumar tasu ta Dala.
Kuma in dai muna na ƙaramar hukumar Dala, Kwankwasiya tana nan ƙarƙashin jagorancin Arewa Mai Turare, to ina tabbatar musu babu inda za su, ko akwatin ƙofar gidansa ba zai ci zaɓe ba in Allah da shi cin zaɓe har abada. Ɗan majalisa ɗan birni ɗan yalwa, kuma sunansa ɗan majalisa ba za ka sake ba har abada insha Allah. In dai butulci ne aikin da yake yi, to zai gane butulci. Mu yan halaka ne, muna na Kwankwasiya, babu inda za mu je, ba muna yin ta ne don kuɗi ba. Kuma ni ya bani mamaki, ashe kuɗin da yake magana yana da shi, daga zuwa majalisa an buɗe maka ido, an baka wasu maƙudan kuɗaɗe kamar yadda ake zargi, shi kenan sai ka bijire kuɗi isa kai butulci. To mu dai muna addu'a Allah ya kiyaye mu da yin butulci.
To kai ganin kai an bashi kuɗin?
Ai na ga miki zargi ake yi, kuma dai aka ce ana zargi, kin san in zargi yayi yawa ana cewa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Kuma muna ganin wasu abubuwa, mutum da ke kiran wai duk wata zai ringa empowerment yana mai da mutane miliyoniyoyi, tun san da iso ɗaya, wannan so ɗayan ma da i bashi aka biyo shi bai gama bayarwa duka ba.
Anya ba adawa ba ce?
Ba maganar adawa ba ce, abu ne a fili kowa ya gani, bidiyo aka yi, an yi hotuna, wasu ma a bidiyoyin har da magana. Kai akwai mazaɓar da ma da gema ce ta tashi akan ya ba da kuɗin, kuɗin bai cika ba, kuma da bai cikan ba wayanda aka ba kuɗin sa bayar sun ƙara ragewa. Wannan abun shi kansa ya san ne san da na Kwankwasiya ba a haka. Idan ga ina daraja dama haka harka take, in dai ka ce butulci zaka yi, zaka juya baya, wanda ya taimake ka ya maka riga ya ma wando yi ma komai a rayuwarka ba tare ko sisin ka ba, shi ya sani a Kwankwasiya baya ya ba da kuɗi. Tun kafin ya Kwankwasiya, in ya tafi Abuja fa aka yi zaɓe ba fa ya dawowa, shi ya san da wannan.
Abdulkadir Muhammad Jiyali, sarkin yaƙin siyasar NNPP na ƙaramar hukumar Dalan Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare a jam'iyyar NNPP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin. A madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai kuma abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi kan sarrafa na'ura gurin sada ni da ku. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa salamu alaikum, muta lafiya.